Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari. Baka yi karatun komai ba, baka ga mutuncin kowa ba, baka iya aikin komai ba, baka bi ta hanya mai kyau ba. Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari.
Ni ba firgita ni ko ina ko tun muna yara mace muke go ahead. Go ahead saboda duk wani guguwa ni ɗauko da ni kawai ɗiba sa nake ba ruwana da wani hayaniya ko wani fargaba. Ke Salima, in ga miki gaskiya. Wato kin gane nan duk rintsi, duk tsanani, duk wuya, duk zafi ba zan iya rabuwa da ke ba Salima.
Ni ma haka ai.
Allahu akbar.
Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Wani irin shiri kake game da matsalar da take shirin tunkarar mu?
No, ni ba wani shiri da nake kawai ni abin da what I know kawai abin da na sani kawai ina son ki. I love you Salimat. Kawai abin da na sani kenan.
Ni da kai muna son junanmu, amma me ba mu isa mu bijirewa umarnin iyayenmu ba.
Salimat, me kike so ki ce min?
Matsala ce mana da mai gari yake shirin ɓallo mana. Yana ƙoƙarin ya yi amfani da ƙarfin ikonsa a garin nan domin ya ga ya tursasa iyayena a kan ɗansa.
Wa kan su Abba kike magana?
Eh.
To ai Salimat, ni ina ganin idan har muka haɗa muka dunkule waje ɗaya muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kina so na ina son ki. Ke idan muka yi lugu-lugu ne fa shi zai sa su gane cewa akwai matsala. Amma idan suka ga mun riƙe alƙawari, ki riƙe min alƙawari, na riƙe miki alƙawari, sai ga akan rabuwar mu fa za mu iya mutuwa, to dole su haƙura. Amma in suka ga kawai an ce kawai to kai ka haƙura, za a ba wa ɗan mai gari, na ce to shikenan, ki ma kika ce shikenan, sai su samu matsala. Amma an ga kin ce fa sai da rijiya, na ce sai fa rijiya, to dole a haƙura ƙyale mu.
Haka ne. To Allah dai ya taimake mu.
Amin Salima. Kai.
Allah ya ban mu tare.
Amin, ina ma a ce na iya waƙa. Salima Salima ta iye Salima ki kalle ni. I love you Salima, my beautiful lady.
Masha Allah. Ha.
Ah, dan Bashari.
Mom.
Dan Bashari in hasba.
Mom, haba mom da Allah. Mom, kina bata min sunan nan mom.
A'a dan Bashari.
Elbash.
Dakata.
Mom. Mom, wannan sunan fa da ne mom, yanzu Elbash.
Dan Bashari kakka min iskanci. Ni kake gaya wa haka? Kubura ta zaka zaga min da ita je ta ga gari.
A ni ba inda zan je da ita. Wannan ƙauyen mom, wannan ƙauyen ya kace wani a America.
To shikenan. El Bash.
My mom, my lovely mom. I love so much.
Eh kubura ta zaka zaga min da ita je ta ga gari ita ma ko? Yawwa to shi ne. Ai je ki hau, je ki hau.
Kuma da laushi.
Yi mana. Hau. El Bash.
An ga mom ko ni irin wannan abun da ya bana so yanzu wannan ya ƙauyen za ta zo ta lalata mu motorcycle.
Ai ba ta da nauyin da za ta karya mashin.
My lovely mom.
Kai, wannan al'amari da daɗi. A da lafiya. Allahu akbar, Kubura. Za ta ɗana ya za ta ga gari. Kai jama'a, wannan sabga da daɗi take.
Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari.
Ke, wai wa kike da suna?
Kubura.
Ke ku baka wannan tayan nan uwa ta sace ba. Wai ki aka ke da uban nauyi dan Allah dan Annabi, me kike ci ne wai?
Tuwo?
Tuwo. Kaji ai. Kaji. Mu ƴaƴan turawa mun je cikin arna mun waye. Mun samu tarbiyya ta su. Mun waye. Mun zo ba na cin to wannan dalilin ne sa yanzu gashi na kin zo kin yi uban nauyi kina da maki ki kashe min tayan mashin.
Me kake nufi?
Kamar ya me nake nufi? Tuwo abinci ne?
To kana so mutum idan bai ci abinci ba ya rame, me zai ci?
Fruit ake ci da chips, su eggs, pizza. Amma kin zo kina ta wannan, gashi na yanzu kin zo kin yi uban nauyi. Wai tuwo.
Wannan abincin ku ne na an boko.
Imana, amma ai turawa kin san bature, turawa ba san tuwo ba. Sai gashi kin zo kina ta wannan din mutane. Ha ba da Allah. Tuwo abinci ne ma.
Mu fa yanzu shi fa ake yayi fa. Tuwo miyan kuka. Ka san ma nawa ake kashewa a tuwo?
Tuwo miyan kuka. Ka Allah ya sauke. Allah wadaran naka ya lalace. Tuwo miyan kuka. Ke yanzu shine abincinki? Duk gidanku abin da kuke ci kenan.
Baka gani na yi.
A ni ba ai baki burge ni ba kin dalla so kan mun ma daga mashin. Saukan mun kake karyawan mashin. In dai kina so ki koma ki je ki dinga cin chips ana gaya miki. Ke kin tun da ke kin taba ganin irin wannan wankan? Tun da ke kin taba gani?
Me wannan a kanka?
Wannan? Bai idan ke ganin miki. But ke wuce mu tafi da Allah, get out. Get out aka ce. Mu je. Kin zo yayi tuwo. You are very Abin naku.
Kana sallah?
Eh?
Kana sallah?
Biyar boko a rana. Duk da na shiga cikin arna amma ni ina sallah.
Wannan gashin kan naka?
Eh.
Haramun ne fa.
Wannan mashin din tun daga ƙasar waje aka kawo shi.
Habiba.
Na'am.
Me yake faruwa ne? Na ga na zo gidanku har sau biyu, amma ban samu ganin ki ba. Kuma na san cewa kina gida.
Ka yi haƙuri Jabir. Wallahi baba ne ya hana ni fita.
To amma me ne dalilin me yasa baba yana ki fita?
Ya ce min na gaya maka ka turo iyayenka ne a yi magana aure.
To amma me yasa baki faɗa min ba?
Abin da yasa ban gaya maka ba Jabir, na san ba aure ne yanzu a gabanka ba. Karatunka shine kaɗai a gabanka. Kuma ko da na ce maka mai aure yanzu, na san baka da kuɗin da zaka aure ni a wannan lokacin.
To amma Habiba, me abin da kika fahimta a game da wannan maganar da baba yi?
Abin da na fahimta shine gaskiya duk wannan manaƙisar da take bullowa abin ya faro ne daga mai gari. Duk shi yake ƙullawa baba wannan makircin.
Mai gari? To in dai haka ne, akwai aiki ja a gabanmu. Duk yadda zan yi, insha Allah sai na san yadda zan yi neman mana mafita, saboda Wannan mutumin yana shirya mana gadar da za ta zame mana mai wahalar tsallakewa.
Ai kuwa, don wallahi idan muka yi sake, abubuwan nan da mai gari yake yi a garin nan ya takura mana, ya hana mu sakewa. Wallahi idan muka saki, sai zaman garin nan ya gagare mu baki ɗaya. Haka kawai, saboda mun yi ilimi, mun yi karatu, ɗanka ya yi karatu, shikenan sai abin ya zama ƙiyayya, sai a yi ta rigima.
Gaskiya na ga kinga. Daga yau kada ki ƙara bina, ki naki guri ki kama gaban ki, kin ji na gaya miki.
To ni ba 'yar uwarka bace ba?
Dan uwanki a ina? Ba wani dan uwanki, kalan dangi ne kawai. Ku zo ku manne mutum, ko ya dan haɗa jini da mutum, ko kakannin kakanni ne, ku zo ku ce dan uwa. To kira uwa ta bace malama. Yanzu abin da nake so da ke, kin ga duk ke kika sa mashin ɗin nan ma ya haka. Saboda haka kawai ki kama hanya ki tafi gida, zan zo in same ki a gida.
Tab, wallahi ni ba zan iya gane gidan nan ba.
Ba za ki gane gida ba? Ƙauyen kowa ya fi wannan ƙauye ba. Ni na fita ƙasar waje ma na karatu na dawo nake ganewa bare ce nan hanya ce in kika ba gida, can hanya ce nan ko ina kika bi gida zaki.
Wallahi ni ko kalan gidan ma ba zan gane ba. Hanya, duk hanyar ma iri ɗaya ne. Ni dai ba inda za ni. To kai me yasa ba za ka zo mu tafi ba?
Wani? Ni ai daga nan wajen budurwa ta zance zan.
Budurwa? Ah, dama kana da budurwa ne?
Ina da budurwa mana.
Ita za ka aura?
Aure da gudu ma kuwa, da ya ƙasar waje ce, amma yanzu na ɗan duba dai in taimaka muku kuma yan ƙauye. In zaɓi ɗaya.
To ni fa?
Kamar ya ke fa? Ke da Allah dakata. You are very stupid. Ke da kin zo ne ni na aure ki, kamar ni waye yana aure ki, saboda ke kwanta a garin ku, shine kika toke nan na aure ki. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Ina abin aure ana?
Kai! Ka kalle ni sama da ƙasa fa. Ka ce na yi kwantai? Wallahi ni ban yi kwantai ba. Kai ka kalle ni, ka ma ci sa'a na ce ina ƙaunar ka?
Kina so na? Kin ga tsaya Allah, kin gane? Ki je gida ko ma menene, in na je na dawo za mu zo mu ƙarasa magana.
To, wallahi ba inda zan je, ƙafata ƙafarka, ƙafarka ƙafata. Kuma wallahi na je gida duk sai na faɗa musu cin mutuncin da kai mun.
Faɗa ɗin.
Bye! Bye!
Yawa, malam, da Allah tambaya nake.
Na?
Da Allah tambaya nake.
To Allah ya sa na sani.
Da Allah ko ka san wani Bash Boy?
Bash Boy, Bash Boy. Gaskiya a wannan karkarar tamu gaba ɗaya ni ban san wani mai suna Bash Boy ba.
Amma ya sanar min da cewa kamar mahaifin shi shine mai garin garin.
Bashir. Ni gaskiya ban sani ba ko ya dawo, ni da yake jiya na dawo garin.
Ok, to ba damuwa, bari in nuna ma hoton shi, maybe zaka iya gane shi.
Ah, mutumin da muka taso tare aka wasan ƙasa, ya za ba zan gane shi ba, kuma dududu ma yaushe ba garin. Ah, wannan ai Bashir ne, dan gidan mai gari, na ji ana cewa ya dawo garin.
Yawwa, shi nake nema.
To shikenan, zan raka ki gidansu. Amma a nawa? Dan ni bana aikin banza.
Kar ka damu, zan baka.
Amma ni dai gaskiya ba zan tafi da ke a haka ba. Wannan shiga yaka ce arniya.
Ah, to me kayan jikina suka yi?
Saboda ni gaskiya 'yan matan garinmu ba irin wannan shiga suke ba. Kin ga in kina so in raka ki, Ki saka hijabi ko ki sa mayafin da zai lulluɓe miki jiki, ya raka ki, kuma muna zuwa ki bani kuɗi.
Kana ji ko, idan dai buƙata ta za ta biya, ina da mayafi a cikin jakata.
Yauwa. Sai ki shirya tunda kin ce kina da shi a cikin jaka.
Okay? Ba damuwa.
To.
A'a. Ranka ya daɗe.
Ina kike?
Gani.
Wani kuna tambaye ki.
Eh.
Ya yaran na sun dawo kuwa?
A'a, har yanzu ba su dawo ba.
To masha Allah da kyau ƙwarai.
Ai tun da ya ɗauke Kubura suka fita har yanzu ba su dawo ba, ko zuwa ban sa a nemo su.
Eh. A'a, da kyau. Ba komai to. Ai ni da sani ba.
Eh.
Ai ni hakan ma da nan. Dadi.
Ko?
A'a, ƙwarai kuwa.
A wani a je a nemo su.
A'a, ba komai, ƙyale su.
To shi kenan. Ko ba za ka yi?
Eh, na koma.
To shi kenan.
Gashi nan.
Munafiki mayaudari. Ca kake da ka baro can ɗin nan ɗin ba zan iya biyo ka ba?
Sima. Sima, dama kina nan baki mutu ba.
Ni ce ban mutu ba. Yanzu abin da nake so da kai, ina son magana da iyayenka. Saboda ka san abin da ka aikata ba daidai ba ne.
Inna lillahi, ana wata ga wata.
Wai kai tunanin me kake yi? Saboda na zo na gaya maka ina da ciki, shi yasa ka sa kanka a cikin damuwa?
Kamar yake kina da ciki.
Eh, kamar yadda na gaya maka.
Amma lallai da na san cewa haɗuwa ta da ke wannan matsala za ta iya faruwa, da ban yadda na haɗu da ke ba.
Ina kai ka kawo kanka, ba ni na kira ka ba.
Wannan zancen banza, zancen wofi ne.
Dan na zo na gaya maka abin da yake ciki na ɗanka ne?
Ƙarya ne, ba nawa ba ne yau, ban san da wannan maganar ba.
Shikenan, tunda ka ce haka, zan kira lauya na, ga ni ga ka, za mu zo mu yi rubutu, mu ajiye.
A kin ga ba sai ta kai ga haka ba. Kawai in dai kin san wannan magana ce, gara in ma kuɗi ne in baki ko nawa kike so, na san lissafin ku dama ku. Ko nawa ne ke faɗa min in baki ki je kawai a zubar da cikin nan, maganar ta wuce.
What? Kana nufin cewar cikin da na ɗauka zubar da shi nake niyya yi? No, bani da ra'ayin haka, amma ina so in haifan maka yaron nan. In haife shi zan raine shi tsawon shekara 2, daga baya sai in kawo maka yaron ka ci gaba da rainansa.
Ka ji ai, ni kin ga fa irin abin da nake gudu, wannan abin shi nake gudu dama. Kuma gashi in fara zuwa min da wannan magana. Kawai tun da haka ne, na gaya miki ko nawa ne kawai gara ki faɗa min na baki auce wajen nan. Banza yawwa. Wayannan ƴan kwantar ya tsina.
What? Zagi na kake yi?
Kamar ya zagin ki?
Kama zage ni, idan ka zage ni hakan ba zai taɓa canza min ƙudurin da na ɗauka a cikin zuciyata ba.
Kai, dalla malan kama hanya ka ban nan wajen. Munafiki. Kawai kai zaka zo ka ganta kan zo ka nuna inda nake, to wallahi suna ɗan mataki a kanka.
Kamar ya na ban nan, kawai dan na gaya mata gaskiya ta ce in nuna ka, na zo na nuna ka, ni wallahi ko mai garin ne ta ce in kawo shi gurin ta, ni dai za ta bani kuɗi, kai ka san wallahi sai na kai shi.
Me garin kake ga wannan magana?
Ni dai kuɗi na wuta bani kuɗi.
Ba zan yi mamaki ba, ina mun na san baka da tarbiyya.
To waye kai? Turancin ma abin da na banza nawa bi ka iya, kana hauka ba abin da ka iya.
Kaga, kaga, jika na gode.
To zan zo gidan mai garin karɓa abin nan.
Ke, dalla malama wuce ki tafi.
Wallahi ba zan.
Ni ke na yi bal da ke in yi kace na.